Sauraro, barkanmu da hantsi, ga kanin labaran duniyar. Jami'ar jihar Chicago da ke Amurka ta fitar da takardun shaidar karatun shugaban Najeriya Bola Tinubu kamar yadda ɗan takarar shugaban ƙasa abokin hamayyarsa na PDP Atiku Abubakar ya buƙata. Kotu a Jamhuriyar Congo ta yankewa wani jami'in sojin ƙasar hukuncin kisa bayan samunsa da laifin kashe sama da mutane 50 a kudancin birnin Goma. Ƙasashen Poland da Ukraine sun cimma yarjejeniyar gaggauta safarar hatsi zuwa ga ƙasashen duniya matalauta a matakin farko na ƙoƙarin magance rikicin diflomasiyyar da ya kunno kai tsakaninsu. Jami'ar jihar Chicago da ke Amurka ta fitar da takardun shaidar karatun shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu kamar yadda ɗan takarar shugabancin ƙasar na jam'iyyar PDP a zaɓen da ya gabata Atiku Abubakar ya buƙata, duk da cewar akwai kurakurai a ɓangaren jinsi da rashin kwanan watan haihuwarsa a jiki da dai sauransu. Ka misali na ɗauke da cigaban labarin.
Jami'ar ta fitar da takardar shaidan karatun shugaba Tinubu ne bisa umarnin wata kotun Amurka, inda Atiku Abubakar ya shigar da kara don samun takardar a matsayin hujjar zargin da yake wa Tinubu na amfani da takardun bogi. Bayanan karatun Tinubu da lauyan jami'ar ya fitar sun nuna shugaban na Najeriya ya kammala karatun digirinsa a shekarar 1979, duk da cewar sunan bai fito sosai ba, lamarin da jami'ar ta bayyana a matsayin kare hurumin ɗalibi. Haka na a ɓangaren shaidar karatun Tinubu da jami'ar ta fitar ya nuna sunan mace ne ta yi karatun ba namiji ba, duk da dai jami'ar ta ce kuskuren daga wajenta ne, sannan an samu kuskure a lambar shaidar inshorar lafiyarsa, sai kuma aka bar wajen kwanan haihuwansa babu komai. Tinubu dai ya nemi gurbin karatun digirinsa a jami'ar ne a shekarar 1975 bayan da ya yi ikirarin kammala karatunsa na sakandare a kwalejin gwamnati da ke jihar Legas, kuma ya gabatar da sakamakon jarabawa ta shekarar 1970, duk da cewa sakandaren da ke jihar Legas an kafa ta ne a shekarar 1974.
To, shugaban Najeriya Bola Tinubu ya miƙa wa zauren majalisar dattijan ƙasar ƙarin sunayen mutane uku da yake neman tabbatar da su a matsayin ministocinsa. Sabbin ministocin da Tinubu ke son naɗawa dai sun haɗa da Jamila Bayo da Olawale Olawande da kuma Abbas Balarabe, wanda ya mai gurbin tsohon gwamnan Kaduna Nasir El Rufa'i, wanda a baya aka sa ran zai jagoranci ma'aikatar samar da makamashi ta lantarki. To, an fara zaman makokin da za a shafe kwanaki 3 ana yi a jamhuriyar Nijar daga jiya Talata biyo bayan rasa rayukan gwamman sojojin ƙasar da aka yi. Da fara dai alkalaman da gwamnati ta fitar sun nuna cewar soji 29 ne suka rasa rayukansu yayin fafatawa da 'yan ta'adda a kusa da iyakar ƙasar da Mali. To amma daga bisani ta bayyana cewa adadin sojojin ya kai 60. 'Yan ta'addan sun kai harin ne dai a yankin arewa maso yammacin garin Tabbatar kusa da kan iyakar Mali, inda aka yi fama da hararen mayaka masu alaka da ƙungiyar IS da kuma Alka'ida. Ma'aikatar tsaron Nijar ta ce mahara sama da 100 ne suka kai farmakin, sai dai duk da haka dakarun ƙasar sun samu nasarar kashe adadi mai yawa daga cikinsu. To, yanzu kuma sai Ghana, inda aka gudanar da zanga-zangar neman shugaban babban bankin ƙasar ya sauka daga mukaminsa saboda matsalar tsadar rayuwar da ke neman yi wa al'ummar ƙasar ɗiban karen mahaukaciya. Sarki Imrana Ashiru da Keni, ɗan jarida kuma mai sharhi kan tattalin arziki a Ghana, ya yi mana ƙarin bayani kan lamarin.
Buga kuɗi abu ne da take da matuƙar muhimmanci wurin tattalin arzikin kasa baki ɗaya. Ko da ke hurumi ne na babban bankin kasa, amma kuwa kamin ta buga yana da matakai da dama da ya kamata ta bi ciki. Kuma kamin babban banki ta buga kuɗi yana da implications da dama. Inflation da ya danganci inflation, faduwan darajar cedi, wasu ababa kamar haka duka yana daga cikin abin da ya kamata a consider kamin a buga kuɗi. Amma babban bankin kasa tare tana nuna cewa bata buga kuɗi domin ta taimaka wurin financing budget na wannan shekara ba. Wato amma majalisar marasa rinjaye a majalisar tsara dokoki suna nuna cewa 22 billion Ghana cedi wanda aka taimaka da shi wurin wato balancing budget shekarar nan kuɗi ne da aka buga. Amma kuwa babban bankin kasa ta fito da hanyoyi guda uku zuwa huɗu da ta bayyanar cewa inda ta fito da kuɗin nan kenan. Bonds na ciki, wasu kudade da na gwamnati da tunda da yake aje, suna gani wayan hanyoyin ga daban-daban ga su kuɗaɗen su ne suka taimaka da shi.
Sarki Imrana Hashiru, ɗan jarida mai sharhi kan tattalin arziki a Ghana, yayin fashin baki kan dalilan da ya sa aka gudanar da zanga-zangar neman shugaban babban bankin Ghana ya sauka daga mukaminsa. Kotu.
A Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta yankewa wani jami'in sojin ƙasar hukuncin kisa tare da yayin da ta yankewa takwarorinsa guda uku hukuncin ɗaurin shekaru 10 kowannensa a gidan yari bayan kama su da laifin kashe mutane sama da 50 a kudancin birnin Goma yayin da suke gudanar da zanga-zangar adawa da aikin dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a yankin. Zainab Ibrahim na ɗauke da cigaban rahoton.
Yayin zaman shari'ar, babban mai gabatar da ƙara Colonel Mike Mikombe ya buƙaci yankewa mai laifin hukuncin ɗaurin rai da rai. Sai dai daga bisani kotu ta tabbatar da aikata laifin kisa a kansa, duk kuwa da cewa an yi mishi yafiya a ɓangaren laifukan take haƙoƙin bil'adama. Haka ma mai gabatar da ƙara ya buƙaci yankewa sauran masu laifin biyar hukuncin ɗaurin shekaru tsakanin 10 zuwa 20. Tun a ranar 5 ga watan Satumban
Tsohon shugaban ƙasar Gini Musa Dadis Kamara tare da wasu makarrabansa guda 10 a ranar 28 ga watan Satumban shekarar 2009 da kuma ranakun da suka biyo baya ne dai jami'an tsaron fadar shugaban ƙasa da sojoji da kuma 'yan sanda a zamanin gwamnatin Dadis Kamara suka yi amfani da ƙarfi wajen murkushe zanga-zangar 'yan adawa a filin wasa na birnin Conakry. Rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce a wancan lokacin akalla fararen hula 156 aka kashe, wasunsu da harbin bindiga, wasu kuma aka yi amfani da wuƙaƙe, yayin da aka yi wa mata 109 fyaɗe tare da yin garkuwa da wasu da aka azabtar. Gwamnatin Africos ta yi watsi da rahoton hukumomin Turai da ke cewa 'yan ƙasar na da kaso mai tsoka cikin ɗaruruwan 'yanci rani da suka shiga ƙasar Italiya bayan tsallaka tekun Mediterranean a baya-bayan nan. Ita kuwa hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya cewa ta 'yan Africos ɗin ne na biyu wajen yawa a bakin hauren da suka shiga Italiyar tun daga watan Janairu zuwa yanzu. To sai dai ministan harkokin cikin gidan ƙasar ta Africos Vagondo Diamunde ya yi watsi da dukkanin rahotannin da ya ce babu gaskiya a cikinsu. Ƙasashen Poland da Ukraine sun cimma wata yarjejeniya domin gaggauta fara safarar hatsi zuwa ga ƙasashen duniya matalauta a wani matakin farko na magance rikicin diplomasiyyar da ya kunno kai tsakanin su. Abdulrahman Gambo Ahmad ya haɗa mana rahoto.
Wannan ne matakin farko na sasanci da ƙasashen Ukraine da Poland suka ɗauka tun bayan barkewar hatsaniyar diplomasiya tsakanin su, wadda ta samo asali sakamakon yadda Poland ta hana shigowar hatsi daga Ukraine cikin ƙasarta. Gwamnatin Warsaw ta ce makasudin haramta shigowar hatsin na Ukraine shine kare manomanta daga tafka asara. Yanzu haka wata sanarwa da gwamnatin Poland ta fitar a wannan Talatar ta nuna cewa za a ci gaba da safarar hatsin Ukraine zuwa ga ƙasashen Afirka da Gabas ta Tsakiya ta hanyar Poland. Yarjejeniyar da ƙasashen biyu suka cimma, wadda kuma ta ƙunshi Lithuania, ta bayyana cewa hatsin Ukraine da za a yi safararsa zuwa kasuwannin duniya zai riƙa wucewa ne kai tsaye ba tare da fuskantar binciken kwakwaf ba akan iyaka. Tuni ma'aikatar gona ta Ukraine ta ce wannan yarjejeniyar za ta gaggauta safarar hatsin ta kan iyakar Poland.
Rundunar sojin India ta ce dakaranta 23 sun ɓace sakamakon ambaliyar ruwan da ta yi awon gaba da su bayan saukar ruwan sama kamar da bakin kwarya a wani yanki mai cike da manyan tsaunuka a jihar Sikkim da ke arewacin ƙasar. Yankin na India da ya fuskanci ibtila'in ambaliyar ruwan daina kusa da iyakarta da Nepal ne, yayin da tafkin Lonak da ya tumbatsa ke kasan wasu tsaunuka da suke ɗauke da tarin daskararriyar ƙanƙarar da a yanzu haka take narkewa. 'Yan sandan Thailand sun kama wani ɗan bindiga da bayanai suka ce yaro ne mai shekaru 14 bayan da ya buɗe wuta kan mutane a wani katafaren shagon sayar da kayayyaki a babban birnin ƙasar Bangkok. Jami'an agajin gaggawa sun ce akalla mutane biyu ɗan bindigar ya halaka a harin da ya kai tare da jikkata wasu mutane shida, biyar kuma daga cikinsu na cikin halin rai kwakwai mutu kwakwai. Kotu a birnin New York ta ce wato ta ci gaba da zama kan shari'ar tuhumar aikata laifin zamba da ake wa tsohon shugaban Amurka Donald Trump ta hanyar ikirarin mallakar dukiyar da bashi da ita da gangan domin ɗaukaka kasuwancinsa. Yanzu kuma sai sharhin jaridu tare da Zainab Ibrahim.
To, Nura Ado Suleiman, barka da safiya. Za mu soma ne da jaridar La Stampa da ake wallafawa a ƙasar Italiya.
Yauwa, ni da na jikin ce La Stampa ɗin nan ce, to wannan Italiyanci ne.
Lallai kam. To ta ruwaito akalla mutane 21 ne suka mutu yayin da wasu 15 suka jikata, daga cikinsu biyar wato na cikin mummunar yanayi a wani hatsari da ya faru a wajen birnin Venice.
Jaridar ta ce akasari waɗanda suka mutu matasa ne, haka ma akwai ƙananan yara biyu a cikinsu. To jaridar La Stampa ta kuma ce daga cikin waɗanda ke cikin motar da ta yi hatsari akwai 'yan asalin ƙasashen Ukraine da Jamus da Faransa da kuma Croatia, waɗanda ke kan hanyar zuwa wani sansani da ke Marghera a wajen birnin na Venice. Rahotanni dai daga ƙasar ta Italiya na cewa akwai yiwuwar 'yan gudun hijirar wato Ukraine ne da ke zaman wucin gadi a wannan sansani. To sai mu ce Allah ya kawo sauƙi. Da wannan zamu leƙa ƙasar Ghana da jaridar Daily Graphic. Ta ruwaito kotu da ke hukunci kan manyan laifuka a ƙasar ta Ghana, wato ta yankewa wasu mutane 'yan asalin ƙasar ta Ghana hukuncin zaman gidan kaso na shekaru 15 bisa kama kowannensu, bisa kama su da aikata laifin haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba a wasu mabambantan wurare da ke yammacin ƙasar. To jaridar ta kuma ce baya ga hukuncin zaman gidan kasan da aka yanke musu, an kuma ce su tarar cedis 120,000 kowannensu a zaman shari'ar da mai gabatar da wato zaman shari'ar da aka yi. Jaridar ta kuma ce an yanke wannan hukunci ne la'akari da mabambantan laifukan da masu laifin suka aikata har guda biyar, waɗanda suka wato saba sashe na 99 a dokar ƙasar. Ko da yake da farko waɗanda wato masu laifin da farko sun musanta aikata laifuffukan da ake tuhumar su da aikatawa.
A cikin laifin da aka same su da aikata har da wahalar da kotu.
Lallai kam. To kuma zaman gidan kasan da za su yi ayi ba na zaman jin daɗi ba ne, saboda an ce za su sha wahala sosai, za su da yi ayyuka masu ƙarfi haka.
Kamar fasa dutse.
To Allah, to sai ya zama izina ga saura.
Sun ji jiki gaskiya.
Haka. To a tarayyar Najeriya wannan labari dai tun jiya yake ta karaɗa akasari jaridun ƙasar da suka yi tsokaci game da hatsarin jirgin ruwa a ƙaramar hukumar Yawuri da ke jihar Kebbi, inda ake fargabar kimanin 'yan kasuwa ko kuma in ce mutane 40 sun rasa rayukansu. To jaridar Premium Times da ta yi sharhi a kai ta ce jirgin na ɗauke ne da 'yan kasuwa 50 tare da hajujinsu waɗanda suka taso daga ƙauyen Kasabo inda suka nufi hanyar garin Yawuri a Litinin kenan. Sai dai daga bisani jirgin ya kife sakamakon kasan ƙarfin iskar haka.
Kin san wannan ta sa wasu suke ganin ya kamata baya ga gwamnati da ake kiranta shiga cikin lamarin kamar sufurin jiragen ruwa, a kawo jirage na zamani masu ƙarfi, to kuma su kansu a bawa 'yan kasuwa damar su ma su shigo harkar sufurin jiragen ruwa a jihohi ko yankunan da suke da koguna a sassan Najeriya.
Lallai, la'akari ma da yadda abin sai ci gaba da faruwa yake, ya faru a Naija, ya faru a Kwara.
Za ki ga dama jiragen akasari wasu sun ji jiki, sun an daɗe ana amfani da su, wani kuma ba ma shi da ƙarfi sosai. To bari mu dakatar da ke, Zainab Ibrahim.
To madalla.
To yanzu kuma sai shiri na gaba.
Makon da ya gabata ne wata cibiyar bada lamuni da raya ƙasashe ta ƙasar Faransa, Proparco, ta yi bikin cika shekaru 15 tana gudanar da ayyukanta a Najeriya, inda ta zuba jarin da ya kai dala biliyan 1 a ƙasar cikin shekarun. Shirin zai mayar da hankali kan yadda ayyukan cibiyar ke bayar da gudunmuwa ga fannoni daban-daban na ci gaban tattalin arzikin Najeriya.
Nakan gaba ka da girma sai kana da kuɗi. Kuma akan sabon harka saboda kuɗi.
Madalla. Tun bayan kafa cibiyar a shekarar 2008 a Najeriya, Proparco ta mai da hankali wajen haɗin gwiwa da cibiyoyin hada-hadar kuɗi na cikin gida da wasu ƙasashen Afirka wajen zuba hannun jari ga kamfanoni masu tasowa da sabbin kafuwa a fannin makamashi mara gurɓata muhalli da harkokin noma da ƙere-ƙere da kiwon lafiya da dai sauransu. Shugabar cibiyar Françoise Lombard, wadda ta kawo ziyara Najeriya, ta ce manufarsu ita ce inganta rayuwar 'yan Najeriya ta hanyar samar da muhimman abubuwa kamar wutan lantarki da sauƙaƙa hada-hadar kuɗi.
Ga kuma ƙarin bayani da ta mini.
So Proparco is dedicated to supporting private sector. Okay, so we are providing.
Proparco na sadaukarwa ne wajen tallafawa kamfanoni masu zaman kansu ta hanyar ba da lamuni ga cibiyoyin hada-hadar kuɗi ko kuma kai tsaye ga kamfanoni. Muna ɗaukar da nauyin zuba hannun jari ko tsayawa garanto ga 'yan kasuwa masu zaman kansu. Muna gudanar da ayyukanmu a Latin Amurka da Asiya da kuma nahiyar Afirka. Nahiyar Afirka na wakiltar kusan rabin ayyukanmu yanzu haka, kuma muna da niyyar ya ci gaba da kasancewa a haka. A shekarar da ta gabata mun samar da euro biliyan 2 da miliyan 300,000 a waɗannan ƙasashe wajen tallafawa kamfanoni masu zaman kansu. Muna mai da hankali ƙwarai da gaske a Najeriya, inda muke tallafawa ɓangarori da dama. Mun kulla ƙawance da cibiyoyin hada-hadar kuɗi da kamfanoni masu zaman kansu da dama a Najeriya. Mafi girma zan ambato haɗin gwiwar mu da bankin FCMB, wanda muke samarwa kuɗaɗe da yake ɗaukar nauyin shirye-shirye da dama na ci gaban ƙasa. Don haka wannan hakika tsayin daka ne kuma haɗin gwiwa ne mai girman gaske muke da ita da wannan banki.
Strong partnership we have with this bank.
Lombard ta ce Afirka na da maslaha na da yawa daga cikin manyan ƙalubalen ƙarni na 21, kuma Najeriya a matsayinta ta uwa maba da mama a nahiyar za su fi mai da hankali a kanta.
Of course, I mean, the private sector is
Tabbas kamfanoni masu zaman kansu na cikin wani yanayi a Najeriya, wannan gaskiya ne, amma ya zuwa yanzu muna ganin komai na kyau a ƙasar. Ina ganin akwai ƙwarewa a harkokin kamfanoni masu zaman kansu, don haka muna musu kyakkyawan fata. Ba za mu yi gaggawar yanke hukunci kan babban burinmu ba, don haka za mu jira abin da zai fito daga wannan aiki. Amma muna da ƙwarin gwiwa saboda Najeriya na ɗaya daga cikin guraren da suka fi dacewa a zuba jari a nahiyar Afirka.
In the African continent.
Dan adam, dan adam.
Baya ga bankin FCMB da ke zama babban abokin hulɗar Proparco, wanda daraktanta da ke kula da Najeriya Jean Guyunet Dupirat ke cewa sun zuba wa bankin tallafin euro 325,000 domin taimaka masa wajen bunƙasa ƙananan 'yan kasuwa, musamman mata, ta hanyar basu rance mara kuɗin ruwa. Cibiyar Proparco na kuma ɗaukar nauyin manya da ƙananan masana'antu da masu ba da lamani na cikin gida. Damilola Teddy Ayola, shugabar sashen kasuwancin zamani a kamfanin Ventures Platform, ɗaya daga cikin waɗanda suke amfana da tallafin Proparco, ta yi tsokaci a kai.
Pan-African Fund, we invest in Mu asusun bada lamuni ne na Afirka. Muna zuba hannun jari ga kamfanoni da ƙananan 'yan kasuwa tun daga matakin farko. Muna ba da lamuni ga manyan masu gina tattalin arziki, ingantaccen dandamali da kasuwanni masu ƙirƙirar sabbin abubuwa da sabbin kasuwanni. Mun fara ne kimanin shekaru 7 da suka gabata, wato shekarar 2016. Mun saka kusan dala 20,000 a kamfanoni daban-daban. A cikin shekaru 7 da suka gabata, mun koyi abubuwa da yawa tare da samun nasarori da dama da kuma ƙalubale. Amma mun mai da hankali sosai kan tabbatar da cewa mun ba da tallafi kan sabbin abubuwa da za su iya samar da ci gaba ga Afirka. A bara, mun tara asusunmu na farko na cibiyoyi. Mun shirya tara dala miliyan 40, amma mun haɗa dala miliyan 46. Ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da gudunmawa a cikin asusunmu har da Proparco, wadda babbar cibiya ce mai kuma daraja a hada-hadar kuɗi. Muna farin cikin samun su a matsayin ɗaya daga cikin abokan hulɗarmu tare da sauran hukumomin ba da lamuni. Da taimakon su mun samu damar saka hannun jari a kamfanonin Afirka da ya kai dala biliyan 1.
Yanzu duk wata hudda sai saboda kuɗi.
To koya masana ke kallon irin waɗannan tallafi na cibiyoyin ƙasa da ƙasa ga tattalin arzikin Najeriya? Dr. Isa Abdullahi, malami a jami'ar Kashere da ke Gomben Najeriya, ya ce mataki ne mai kyau. To sai dai irin waɗannan cibiyoyi su riƙa faɗaɗa ayyukansu zuwa arewacin Najeriya.
Wato irin wayannan cibiyoyi na ƙasashe da ke ba da ɗauki wa ƙasashe masu rauni irin su Proparco, cibiyoyi ne da suke taimakawa wajen ba da gudunmawa wajen samar da sana'o'i da kuma samar da Hannayen jari. A wani wasu lokuta suna ba da gudummawa wajen noma da kuma tsabtar muhalli da sauransu, da tallafawa marayu, da kuma taimakawa matasa don su tsaya da kafafuwansu su iya sana'o'i, da kuma ƙasar kanta wani lokaci idan ta samu matsala a ɓangaren tattalin arziki. Saboda haka wannan abu ne wanda yake da kyau, kuma abu ne wanda ya kamata inda so samu ne mu ɓangaren arewacin Najeriya mu ma mu gan shi a ƙasa. Domin akasarin irin wayan abubuwa in suka zo suna tsayuwa a kudancin Najeriya, wanda musamman ma jihar Lagos da ɓangaren kudu maso yammacin Najeriya, wanda su suka fi shahara da ƙasashen Turawa da alaƙa da su. Saboda haka nan a arewa muna da manya-manyan wajaje da za a zuba jari a ɓangaren noma. Muna da tarin jama'a masu yawa. Ga akasar mutanen Najeriya.